Jama'a, Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Zo Mu Zauna, wanda ni Ziya'atul Haq Usman Tahir ke gabatar muku a kowane mako. A wannan makon zaurenmu na Fact Hausa ya karɓi bakuncin Alkasim Gold, wato Munir Alkasim. Malam Munir, barka da zuwa.
Hajjaju, barka ne.
Malam Munir, kafin mu shiga lamari na daham, ko za ka ɗan gabatar mana da kanka?
To, ni dai suna na Munir Alkasim. Na yi primary school ina a Jos a Mafen Private School, primary school kenan. Daga nan sai na tafi Air Force Military School Jos. Nan ne na yi secondary school ina. Daga nan sai na je Dubai, Middlesex University, na yi International Foundation Program ɗina. After that, a course da nake so na proceeding babu shi a makarantar, sai na koma Malaysia. Sai na je Asian Pacific University a Kuala Lumpur. A can na gama digiri ɗina.
To, ko me ka karanta?
Information System Security.
Information System Security. To, ka je Dubai, ka je Malaysia, ka je ka nemi ilimi. Za mutum zai tunanin in ka dawo za ka je wani ko ma ka zama tech bro dai haka. Sai kuma gashi sai kai joining family business.
That was the intention actually. To amma kuma kin san aka ce kana naka Allah na nashi.
Haka.
Ko da na dawo, the whole plans was just ka samu ɗan aikinka kana ɗan bugawa. Lokacin har na ji labarin NFIU ma har nake ta cewa kai, zan so na yi aiki a wajen. To kuma dai kaman wasa sai baba yake cewa a in zo mana, sai na zo na fanshi, sai na zo na mai aiki ya fanshe school fees ɗinsa. To kuma da wasa da wasa haka har sai kasuwan kuma ya rinjaye ni.
To mu yanzu dai idan an tambaye mu dai za mu ce kai ne Alkasim Gold Jewelry.
Eh to, saboda kin san an ce sarki goma zamani goma. So shi baba gaskiya ya daɗe yana yi, to amma yanzu da mu muka zo muka zamanantar da abun, to kin ga dole fuskan mu za mu dinga sawa saboda dai yanayin zamani. To shine.
Haka. To yaya harkar gwal yake a Najeriya?
Kai, to harkan gwal dai, kasuwanci dai sai dai mu ce alhamdulillah, tunda dama kasuwa ya gaji haka, a samu wata rana, wata rana kuma kar a samu.
Wasu ƙalubale kuke fuskanta a matsayinku na masu sai da gwal a Najeriya?
Gaskiya babban ƙalubalen shine zan ce miki canje-canjen farashi. Zai yiwuwa yau ka siyo kaya, gobe farashi ya zube, kuma dole ka siyar a farashi mai arha, ka yi asara, ko kuma a'a ka siyo kaya yau, gobe kaya ya tashi. To haka wannan canje-canjen kayan ba tare da an shawarce ka ba yana gaskiya wahalar da mu sosai. Yana wahalar da mu. Farashin tunda kin ga shi kasuwar gwal abu biyu ne suke fitar da farashi. Akwai farashin gwal na duniya, sai kuma akwai farashin dala, tunda abu ne wanda muka siyo daga ƙasar waje. To kin ga wannan abubuwa biyun su ne suke samu muka haɗa su guda biyu sai mu fitar da farashin kayanmu a naira.
Shi sai da gwal ɗin, tunda na ga ai yawanci kuna sai da hidima ne na mata, kuma na ga naku designs ɗin sai mu ga sun fito daban da na sauran mutane.
Sai mu kwana mu yini wata ɗaya biyu muna zane. Wani lokaci ka yi zanen a fara haɗa ma shi a turo ma bai yi ba, ka ce a goge a sake. To ni kullum a kulli yaumin abin da nake so, ina so in ga ina fitar da sabon abu. Bana so in na yi sarƙa yau, gobe in ba dai kwastoma ce ta ce ita dai wannan take so ba, to na fi so gobe abin da za a zo a samu a shagona a samu wani abu daban. Sai nake ganin kaman wannan shine zai bambanta ni da sauran mutane. Wani lokaci za ki ga ƙawaye su uku huɗu, dukkansu kwastomomi na ne, suna siyan kaya a wajena, amma za ki ga kowacce zan ba ta kaya daban. Saboda me? Bana so a ce dukansu ƙawaye ne a wajena suke siyan kaya kuma ina ba su kaya iri ɗaya.
Iri ɗaya, eh.
Yauwa.
Yanzu ni idan ni kwastoman ka ne, zan iya zana abuna kenan in turo maka in ce Munir wannan,
Shi yafi komi sauƙi. To ni na ma fi son irin wannan abun ma.
In kuma gaya maka nauyin da nake so ya zo a
Eh to, nauyi za ki iya ki ba da nauyi, amma kuma sai abin da factory ya ce. Akwai nauyin da za ki iya bayarwa sarƙar ba za ta kai wannan nauyin ba. Akwai kuma nauyin da za ki bayar kuma sarƙar dole za ta fi wannan.
Wannan.
So yawanci dai sai dai mu ba su, mu ce kamar daga gram kaza 100 zuwa 150, to yawanci sai dai mu ba su Yauwa, tsaka-tsakiya.
In between. Idan an gama ke kuma sai a gaya miki kuɗin ku kuma zan biya kafin nan.
Eh to, abu biyu nake yi wajen biya idan mutum zai ba da kamar customize haka.
Custom.
Zan ce ko Gram 100, misali mu ɗauki gram 100, ki biya ni complete kuɗin gram 100 a farashin yanzu.
Na 100 gram.
Ya zamanto cewa ni kike bi gram 100. In an kawo kaya, in ya bada gram 110, to sai ki cika min kuɗin gram 10. In ya bada gram 98, ni sai in mayar miki da kuɗin gram 2. Ko kuma abu na biyu, idan ka bada order, to sai ki bada wani abu ya nuna cewa eh, lalle lalle you are committed, Eh, kina so wannan abu.
Kina son wannan abu.
To idan kaya ya zo kuma, sai mu yi amfani da farashin a lokacin da kaya ya zo.
Kana nufin cewa za ta iya baka farashin na gram 100 a farashin da yake yanzu.
Yawwa.
Idan nan da wata ɗaya ya haura lokacin da za a mata delivery, sai sauran balance ɗin za ta biya na farashin lokacin ake.
Exactly. Wannan difference ɗin.
Ba cuta ba cutarwa.
Yes, amma shi gram 100 ta gama biyan shi. Ta gama biyan shi.
An yi abu tsarin musulunci, an bi tsarin musulunci, ba ka cuce ta ba, ta cuce ka ba.
Exactly.
Masha Allah, masha Allah.
Haka.
To, hidima na rayuwa yanzu, kowane sector ana scamming juna. Yaya hidima na scamming yake a hidima na gwal?
Ai ni wannan na fara baki labarurrukan abubuwa.
Za mu kai jibi ko gata?
Wallahi za ai gata. Tab. Amma bari in baki labarin wani guda ɗaya.
To.
Zai kai kusan shekara. Wata muka yi chatting da ita a Instagram haka, ka tuttura mata kaya ta zaɓa. Ta zaɓi kaya, sai ta ce mu bata account, sai na tura mata da Zenith Bank ɗina. Ban taɓa mantawa ba. Sai ta sa kuɗi miliyan 23. Da ta sa kuɗi aka mata delivering kaya, everything was okay, komi ya mata, aka wuce wurin. A'a. Bayan wani lokaci kawai sai aka zo ana nema na, wani guy daga kasuwanmu. Sai ya zo yana nema na, sai na je shagon shi. Sai ake tambaya na, aka ce na san wance? Eh, na san wance wance, na ce ni ban san ta ba. Sai aka ce an mun transfer zuwa account ɗina kaza rana kaza kaza, na ce eh, kaya aka abin. A'a. Ya aka yi, ya aka yi, a mu je police station mu ɗan abin nan muka je, ashe ta je ta damfari wasu 'yan canji ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta damfari 'yan canji da sunan ita matar gwamna ne, gwamnan wani state ne, amma ba zan faɗa ba. Ta damfare su, suka tura mata kuɗi a Kano, ta damfari 'yan canji. Suka tura mata kuɗi, ni kuma sai ta bada account ɗina aka sa wani kuɗi daga cikin kuɗin. To ni kuma sai aka kulle account ɗina da kuɗina kuma a ciki. Kuɗin da ke ciki ma ya fi wannan kuɗin. Ni kuma na shirya irin in je in yi bayani, tunda ai ni kaya aka siya a wajena. Kuma ni a shirye nake da idan dai za a kawo min kayana, ai zan mayar da kuɗin, because ni ban san damuwa. Ba na son na yi kasuwan da idan na koma gidana zai bacci a zo a ƙwanƙwasa mu ƙofa, ba na so.
Ba daɗi.
A'a, aka kulle account, yau gobe ni ne yau ina zuwa police headquarters, ina ne kaza kaza. A'a. Sai ranan nan dama ina yin masters, ina Open University, ranan nan na je exams. Sai aka kira ni. To normally dama akan kira ka a ce a customer ce wance ta bani number ka, zan zo shago. Sai aka kira ni aka ce a wane kana shago, Alhaji wane? Na ce ina nan. To zan zo shagon ka zan siya kaya. Na ce to ba damuwa, kana nan? Sai na ce eh. Kaman wasa kuma bana nan. A'a. Ok, to in na zo za ka sa a zo a ɗauke? Na ce ba damuwa. Ha, aka zo aka sake kira wane ka nan na shigo kasuwa, turo waje kaza a zo a ɗauke. Na ce ok to. Sai na tura ma yaron shago number, na ce je ka ɗauko customer ka kawo su. Ina nan? Na ce eh ina nan, kuma bana nan ɗin.
Ka je exams.
Yes. Kawai saboda ina kwaɗayin cinikin. Aka je ana zuwa kawai, to shi yaron da aka aika, ni da mace muke waya, amma shi yaron da aka aika sai ya je ga maza biyu. Amma shi tun da ban ce mai mace bace, ai shi ba ruwan shi, yana zuwa ya ɗauko su. Yana ɗauko su ya kawo su kawai sai suka ce ina Munir?
Aka je shago.
Sai aka ce Munir baya nan. A'a. Sai suka ce za su tafi da abokina Faisal, ashe 'yan sanda ne. Wai za su tafi da ƙanina Faisal. Faisal ya ce ba shi ba ne Munir. Suka ɗauko hotona suka nuna, ya ce kun gani ba ni ba ne. Suka yi suka yi, ya ce wallahi shi ba zai tafi da su ba, shi ba ne Munir.
Ba zai tafi ba gaskiya.
Ni kuma na buɗe kyamarar shago ina kallon abin da ke faruwa. Suka kira ni, ina suka ma kasa kira na ma face. Can suka kira na ce a bana nan kaza kaza, amma ga ƙanina. Abun nan ya ba su mamaki. Ya ɗaure musu kai. Can sai na kira lawyer, na kira 'yan sandan kasuwanmu a waya, suka zo sai suka tattauna, aka musu bayani kaza kaza, sai hankalinsu ya kwanta. Wai ashe da sun zo za su tafi da ni Kano ne. Akan abin da ban ci ba, ban sha ba, ban san hawa ba, ban san sauka ba. To ana nan ana nan dai, kin san shi Allah ba azzalumin sarki ba ne. A hankali a hankali dai har aka zo aka solve issue ɗin dai, aka buɗe account ɗina.
Ikon Allah.
To wannan kaɗan ne, wannan kaɗan daga cikin abubuwan da muke gani kenan. Kullum sai an kira mu, kullum sai an kira mu, ana son a siya zinari kilo 100. To shi zinari kilo 100, duk wanda yake da kuɗin zinari kilo 100, we are talking about almost 17 billion naira kenan.
Approximately around $11 million. To ya za a ce mutum da yake da dala miliyan 11 ko kuma biliyan 17 bai san inda zai je yi wannan kasuwancin ba? Sai dai ya kira a waya yana tambaya. To ana kira dama an ce kwaɗayi mabuɗin wahala. Kana kira na gaje zan ce a ni ban da shi. To dama ban da shi ɗin ma. Ban da shi ɗin ma. In ka dame ni ka dame ni, zan ce to ga account ina samun kuɗin.
Yau samun kuɗi zan
Ina tura account zai ki ga sun daina. Kullum sai na ji wannan wayan kuma sai na blocking ɗinsu. Kullum sai an kira ni.
To yanzu in ka ba su kayan, ya me suke so a yi kenan?
A kawai wai wani yana so ya siya zinari, ko a ce ma daga Saudiya, ko a ce ma daga Dubai ko South Africa.
A tura musu su gani kenan, ka saka yaro ya kai gida ko yaya?
Yes, ko a ce a kawo banki, ko a ce a kawo taka, duk wannan shiririta. Ina jin wannan nawa na san kawai cuwa-cuwa ne.
To masu yin fake alert fa?
Eh, to gaskiya kin san da ke misali yadda na gaya miki ni IT na karanta. So yawanci ni ba a taɓa mun fake alert ba ma. Saboda in dai wajen shigan kuɗi ne. Don ko ina tuƙi ni ina transfer ba kyau, amma dai like in dai wajen bibiyan kuɗi ne. Ana sa kuɗi a kan na dama, in dai wanda ban yarda da shi ba ne zan shiga cikin application ɗina. Kai kuɗin ma da ban ma yadda sai na kira account officer ɗina na tambaya ya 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 ya.
A irin a shigo shagon nan fa?
Ai kana shigowa ma dama.
Wani ya ta ɗauki zobe ta ɗan saka a aljihu ko wani ya ɗauki zobe.
To ai mu kullun cikin wannan kula da kayan dama muke. Kullun cikin kula da kaya muke. Saboda dama wata za ta zo, ita sata ne ya kawo ta. To in baka yi hankali ba wata sai ta ma cinikin miliyan 1 amma ta ma sata miliyan 2. To shi dama kashi 95 a sana'ar mu ma dama tsarewa ne, sai ka fara tsarewa ma tukunna, ba ma siyarwan ba ne. Saboda to in ka ce ba tsarewa za ka fara yi ba, mutum zai iya ma cinikin miliyan 1 ya sace kayan miliyan 2. To a miliyan 1 kuma kin ga bayan da aka ci riba miliyan 1 a kayan miliyan 1.
Babu.
To tsarewan shine kashi 95 ma a kasuwancin mu. Kullum akan tsarewa muke. Duk wanda ya shigo ba mu yarda da shi ba. Sai dai wanda dai aka saba yau da kullum.
To ga tambaya.
Na'am.
Da gaske ne mata suna yin hayan gwal su je biki?
Gaskiya in kika ji haka, gaskiya ni dai a sani na ba haka ba ne.
Ku ba ku bayarwa kenan?
Ba ma bayarwa kuma ban ce ana yi ba. Abin da dai na sani akan siya bayan an yi hidimar biki, daga baya mutum zai zo ya siyar.
Ya canja ko kuma ya siyar kawai a wuce wurin?
Shi wannan kuma ya danganta da shi. In misali ya siya sarƙar miliyan 1, ta iya yiwuwa yana da hidimar 500,000. To kin ga zai zo ya siyar sai ya ɗauki na 500,000 ya riƙe 500,000, ko kuma a hidimar ta wannan miliyan 1 ne sai ya zo ya siyar ya anshi kuɗin shi gaba ɗaya. To ya danganta. Amma haya kan.
Jingina fa?
Jingina to gaskiya ba ma yi saboda shi ma yana wahalar da mu. Amma akwai wanda shekara da shekaru ka daɗe da su, ka saba da su, ka san gidansu, ka san su. To a irin wannan lokutan kuma mutum ya nuna ma matsala ce damuwa a sati ɗaya biyu kakan iya ɗaga ƙafa ka yi. Amma gaskiya dai ba ma yi.
Wasu matakai kuka ɗauka na ganin cewa online scamming ɗin nan bai iso gare ku ba?
A ai kawai shi online kawai ki sa kuɗi kawai. In baka sa kuɗi ba turanci ne kawai. In har dai baka sa kuɗi ba to ba mu magana a kai ma kaya.
A akwai wanda suke saka kuɗin a saba a yi komai. Yau ta siya, gobe ta siya, jibi babu kuɗin sai su ce maka a turo gida da Allah za a ɗan yi transfer ne an jima kaɗan. Sai ka tura kuma sai a yi
A to gaskiya mu ba ma ba da kaya sai mun ji alert. Tunda kin ga shi zinari fa ba abinci ba ne, ba magani ba ne.
Haka ne.
In ba a ci shi ba ba za a mutu ba. Ba kuɗin asibiti ba ne, ba kuɗin makaranta ba ne, ba kuɗin haya ba ne, ba dole ba ne.
Ba dole ba ne.
Hasalan ma sai ka ci ka ƙoshi ma. Duk wanda kika ya zo siyan zinari to ya ci ya ƙoshi. Kuma bai da matsalan kuɗin haya, bai da matsalan abinci, bai da matsalan kuɗin makaranta da asibiti. Yawwa, to shi ba dole ba ne. Sai ka ci ka ƙoshi, ajiya ce.
Shiga kasuwan gwal yana da sauƙi?
Kaman ka shiga kasuwancin?
Ka fara sana'an,
Ai babu kasuwancin da yake da sauƙi.
Haka.
Yawwa, komi in ka shiga sai ka wahala, sai ka koyi abubuwa. Har gobe ni ma wani abu ya ɗaure mun kai nakan ɗaga waya na kira baba. Ce to baba me ya shawara kaza kaza, ko da ko a zamanance ne. To kuma dama an ce abin da babba ya hango yaro ko ya hau tsani ba zai Yawwa, to wannan sani akan hanyar daidan da baban yake to zai wuya ki ga na ya kuskure.
Baya gani.
Zan kira shi in ce to me shawara, me ka gani, amma ni a tunanina kaza nake so in yi. To sai ce to yi kaza yi kaza, shawara dai.
To idan za ka ba wa masu kallo shawara wanda yake so ya fara sana'ar gwal musamman akan kafafen sada zumunta. A ce kana da shago amma kana so ka maida major market ɗinka kafafen sada zumunta. Wata shawara za ka bayar?
To gaskiya dai farko sai ka sa zuciya. Dan kin ga babban abin da ya fara wahalar da ni lokacin da na fara Abubuwan harkar kasuwancin mu akan su kafofin sada zumunta. Kan Instagram ma, mu yi magana Instagram, kafin na kai followers 100 shi ya fi mun komi wahala. Na yi, na yi, na yi, amma ina. Saboda to a lokacin kowa ma bai yarda da kai ba, waye zai tura ma kuɗi? So gaskiya duk wanda yake so ya fara, ai ƙofa a buɗe take ma kowa, amma fa sai ka yi kaman kana yi, kuma sai ka ta faɗuwa ka tashi, ka faɗi ka tashi. Wani lokaci ka ga kaman ba a son ka kaman to, amma idan mutum ya sa jajirce, gaskiya, amana da jajircewa dama shine ake buƙata a kowane kasuwanci. Ka yi gaskiya, ka jajirce, kuma ka kasance mai amana. In dai ka riƙe abu ukun nan, insha Allah rabbi Allah zai taimake ka.
Mutanenmu na nan Abuja, musamman maza, suna ganin kamar real estate kawai da sana'ar mota ita ce shine inda kuɗin yake. Me za ka ce?
To ai ita kin san kasuwa sirri ne.
Haka.
Yauwa, so kowa shi wanda ya iya allonsa ya wanke. Kowa shi ya san me yake samu. Ta iya yiwuwa misali a kasuwar mota ka sa miliyan 1 ka siya mota ka ci riban 100,000. Ta iya yiwuwa ita kuma ka ga real estate ka sa miliyan 1 ka ci riban 200,000. Shi kuma zinari ta iya yiwuwa ka sa miliyan 1 ka ci 50,000. So shi dai gaskiya matsalar kasuwar zinari is capital intensive. Sai yana buƙatar babban jari. Jari mai ɗan kauri, ba kamar yadda wasu ƙananan sana'o'i suke buƙata ba. So to kowa dai kin ga in ba wai zama kai da wanda yake irin kasuwancin ka ba misali, kuma wanda yake da a ce za ku iya faɗa wa juna jarin da kuke da shi. To sai ka ce to a wata 6 ko a shekara kamar nawa kake samu, kai ma ka faɗa, shi ma ya faɗa. To kin ga ba lalle ka san Yawwa, kasuwa sirri ce kawai.
menene sirrin wane. wane yake ciki ba.
Eh, na ciki na ciki.
Kai kana ganin kamar zaka branching ku fara real estate din?
Kai, ni fa kin san matsala ta ne, ni fa ban yarda da kowa ba ne wajen kuɗi.
Ku dai kun tsaya a gwal ɗin ko?
Ni babban matsala ta kenan, ban da yadda wajen kuɗi.
Akwai iyali ne?
A, akwai iyali mana.
Guda nawa?
A, mata ta ɗaya, miji hajiya ne.
Ka ce ka auru. Ka ce ka auru.
auru.
A ka auru. Masha Allah. Da kuma 'ya'ya?
A, yaro na ɗaya.
Oh, masha Allah.
Yaro na ɗaya.
To ya kake yi? Yanda ko interview ɗin da na yi ta bin kami kana gaya min babu fa lokaci ne, ba lokaci ne, sai yau Allah ya yi. To ya ake yi ga iyali ga
Kin san gaskiya matata mace ce mai fahimta, saboda kusan ni har na saba, ita ma ta saba. Tsakar dare mata sukan kira ni, amma daɗinta manyan mutane ne, like mutane masu family ɗinsu da so yawanci har na saba a gidana duk wanda ya kira ma a speaker nake sa ta ji ma conversation ɗina ma. That kuma ta san dama maganan Kasuwanci ne, a nawa kaza, nawa kaza, kaza kaza.
za a sai gwal ne.
Amma kuma fa in dai kana harka, kuma ni da kike gani ala ko ƙarfe 1 dare ka kira ni, akwai wanda zan iya ɗaga wayan shi ƙarfe 1 dare, saboda ni bana wasa da kasuwa.
Haka.
Yawwa, don wani shi wannan lokacin ya samu lokaci, to kai me kake? Don kana ganin kana da ₦100 ko 200, wai kai baka isa, wai ƙarfe kaza. Ba na sa waya na DND.
Zan yi wannan shaidan.
Ina ni waya na DND, ha, ban san ta ba. Tana dai vibration dai. Ko kuma tana sala, amma dai I'm always ina kullum ina bibiya, saboda wani a lokacin da kake tunanin kana da hutu, shi a lokaci ya samu lokaci. Ko lokacin da mun je umra, an gaya miki, mun je, ina ko da muka sauke umra ne muka dawo, dan kwanta in yi bacci kawai na ga miss call da wani customer. Ina kira aka ce ai dama an kira ka kaza kaza, amma da baka ɗauka ba. Ai tun daga ranar na sake zage dantse. Kin ga wannan ma wai fa bana ma ƙasar kenan. Dan ni ko bana ƙasa ba, ni 247 ba ruwana kulli yaumin. To wa zaka ma yanga?
Gaskiya babu kam.
Yanzu daga studio din aka kira na, zan kira sun ce ku zo ku buɗe shago.
Masu buɗe shagon suna cikin kasuwan ne ko suna wani Za su zo su buɗe.
Ai ko ina suke. A'a ta ai ni ba na wasa.
Malam Munir, kai dai ka sa kuɗin da a gaba dai.
To nema ne ai.
Neman kuɗin kake yi.
Ai nema shine ga yan uwa, ga abokan arziki, eh, kana so ka gina al'umma.
Sosai, insha Allah.
Ya, to sanya sanya aikin gara, ai kana sanya yanzu sai dama ta kuncewa.
Malam Munir, ga producer ya ce a maka wata tambaya.
To.
Ya ce ya DM ɗinka yake da 'yan mata? 'Yan mata suna maka DM su ce suna son ka?
Wallahi suna yi, amma ni matsalar bana replying ɗinta. Dan ina ganin ma DM ɗin in na ga alamun kamar a personal yawwa, especially a personal page ɗina.
Ba ciniki ne ka
Da a na yi tagging personal page ɗina a can lokacin da nake neman followers, amma daga baya da na ga alamun ana yawan bi na personal sai na goge sunana a
business page.
Yawwa. To amma ai abu ne wanda sai ka kula mutum ma. Tun ya turo ma sako ya tambaye ka farashi, tunda ba business page ya tambaya ba, ba lalle ka ansa shi ba. Wani kuma zaka yi ka ansa shi, in ka ga ya shiga wata hanya daban kuma ka ƙyale shi.
Ita iyalin naka auren sayan gwal kwaɗu? Ta zo sayan gwal ne ka Oh.
A'a, yar uwata ce, yar uwata ce. 'Yar uwata ce.
Ah, cousin ɗinka ka aura kenan.
Exactly.
Mamanka ta baka mata?
Eh.
Ko kai ka gani?
A mama na ne, kuma tana bani, kuma dama ta fi ni sanin ma, ta fi ni son ma abin da nake so. So tun da ta ce yayi, to zance ya ƙare.
Kana da shawara ga matasa 'yan uwanka?
Wallahi akwai shawarwari da yawa. Kin ga su matasa musamman, misali duk wanda yake da dama da zai ɗaga 'yan uwansa da abokanansa wanda suke kusa da shi. Kullum za ki ga na zauna da abokanai na, ki ji ina ce musu the dice is still rolling. So ba mu san in yau wane ba ne, ba mu san kuma waye gobe Allah zai ɗaga shi ba.
Sosai ma.
To dole sai an yi taimakekeniya, ka ba wannan jari, amma sai fa ka ga mutum yana da niyyan yi.
Sosai.
Wannan ka bashi jari, wannan ka ara mai ya je ya siyo kaya ya kawo, in ya siyar ya mayar ma da kuɗinka, wannan ka bashi jari, wasu ka basu jari wata 6, shekara ɗaya, ka ga su ma sun samu, wani ma da wannan jarin zai aure. To amma duk abin da mutum zai yi sai ya riƙe abu uku. In dai sha'anin nema ne: gaskiya da amana. Duk gaskiyanka, misali kai da mai gidanka, amma in baka da gaskiya tsakaninka da kwastomanka, ka faɗi.
Sosai.
Duk gaskiyanka tsakaninka da kwastoma, in baka da gaskiya tsakanin da wanda mai gidanka, ka faɗi. Haka shi ma amana. Ta iya yiwuwa za ka ga kayi kasuwa an ci riba, to amma zuciya, to idan baka da wannan amanan da zaka danna zuciyanka kuma kai haƙuri, shi ma ka faɗi. Sai kuma jajircewa, shine da turanci kamar hard work ko jajircewa.
Resilience.
Yawwa, sai kayi kaman kana yi, kamar yanzu yadda na gaya miki, na ce ko a yanzu aka kira ni
Aka ce a buɗe shago.
Yawwa, yanzu inda waya na tana nan, akwai wayan number da ta kira, sai na ce miki ina zuwa, saboda na san ba na wasa ba ne.
Gaskiya ne.
Yawwa, ƙarfe 9, 10 akwai wayoyin da an kira ka, da asuba ƙarfe 5 akwai wayoyin da an kira ka san ba masu wasa ba ne.
Haka.
To in baka da wannan jajircewan, yanzu sai a yi baka.
To jama'a, yau ma a nan za mu dasa aya cikin shirin namu na Zo Mu Zauna. Sai kuma wani makon idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Ziya'atul Haq Usman Tahir ke ce da ku. Assalamu alaikum.